Na ce ina kira ga gwamnan jihar Katsina, don girman Allah, don san Allah, don matsayin Allah, ya sauka. Saboda wallahi ina kiran ne tsakanina da Allah don ina son sa. Da shi da mataimakin shi su sauka, ya cire sakataren gwamnatin shi yau, ya cire dukkan kwamishinonin shi, ya miƙa mulki zuwa ga majalisa wadda za ta diba tsarin mulki ta yi zaɓe, kuma a samu damar yin bincikakke mai zurfi ƙarƙashin doka wanda za a baiwa cibiyoyi waɗanda suka yi fice wajen bincike don a gane gaskiya, a fitar da tsakuwa daban, aya daban, ko mutane za su san abin da ya faru da dukiyarsu da kuma ƙuri'arsu da suka zuba. Ina kuma kira ga dattawan garin Katsina, ƙasar Katsina, jihar Katsina, don Allah su zama uwa mai ba da mama, su sanya lema wadda kowa zai ji ƙarƙashinsu a share mashi hawayensa, su daina jin tsoro, ba abin da zai faru. Ina kira ga majalisa ta jihar Katsina ta tashi ta miƙe ta yi aikin da tsarin mulki ya bata na kare dukiya da mutunci da rayuka da ƙuri'a wanda suka zaɓe su, su yi abin da ya dace, ba sai na gaya musu. Ina kira ga masarautar jihar Katsina da kuma dagatai da hakimai su fito su yi sharhi, su kare kansu bisa ga kuɗin da aka ce an ba su daga cikin dukiyar mutane. Kar su tsorata a cikin wannan halin. Wallahi ba sarkin da zai iya ciruwa a cikin wannan halin. In dai gwamna ya san abin da yake, ba dagaci ko hakimi da zai iya ciruwa. Ba magana ce ta cire kowa ba, magana ce ta a yi abin da ya dace. Cibiyoyin bincike na rashawa da almundahana, suwa Allah su ji tsoron Allah, su binciki abin nan, kasi tunanin wane ne ciki. Saboda a shekara ta 2018 an kai ƙarar wannan gwamnati a EFCC da ICPC. Ita ce gwamnati, ita ce sakataren gwamnati ke cewa wai ya je ko ina an wanke shi. Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Na ƙalubalance shi ya kawo takarda rubutatta daga EFCC, daga ICPC, inda aka ce ƙarar da aka kawo mu game da kai, mun bincika, mun same ka ba ka da laifi, mun wanke ka soso da sabulu. In ya kawo ta kuma na na tabbatar da sahihinta, zan ba shi miliyan 100 a tukuici. Na san dai miliyan 100 ba komai ne wurinsa, amma zan ba shi miliyan 100 na tukuicin ƙarfin hali. Ina kira ga cibiyoyi na masu fafatakan 'yancin ɗan adam da cibiyoyin sa kai su ci gaba da jajircewa, su ci gaba da faɗakan mutane da kawunansu, su taimaka wajen cimma nasara a cikin ni'ima, kwanciyar hankali, natsuwa da bin doka. Ina kira ga shugaban ƙasa, idan na rubuta takardata wadda zan yi kwanan nan, don Allah ya karanta ya kuma yi aikin da ya kamata ya yi da abin da aka rubuta a cikin abin nan. Tun ma kafin takarda ta zo, na tabbata wannan bidiyo da audio zai kai masa. Wannan ma ya isa a ɗauki matakai.